Yanzu kai Aliyu, belin matar taka zaka je ka karɓa kenan? Tun Hanifa bata fita daga asibiti ba?
Wallahi Umma, ni ma ban yi niyyar je in karɓi belin ta ba, duba da na ji abin da ta yi. Amma Abba ne ya ce lalle lalle in je in karɓo ta.
Wani abban a ciki? Naka ko na Hanifa?
A Umma, abban Hanifa ne dama ya ce ya je belinta.
Gaskiya ne, makunshin gishiri wanda ya fi gishirin zaƙi. Ai kai saboda ba matarka aka so a illata ba, shi yasa zaka biye mishi aje a karɓi belin. To bari ku ji in gaya muku, da kai da shi abokin naka. Wallahi daga yanzu har Hanifa ta sauka lafiya, Allah ya raba ta da wannan cikin. Duk abin da ya same ta, da matarka za mu yi kuka wallahi.
A yi haƙuri Umma, insha Allah, in Allah ya babu abin da zai faru. In Allah ya
Haka za ka faɗa dama. To bari in gaya maka, idan kun je wurin 'yan sanda, ka tsaya a matsayin Hanifa. A yi rubutu, matarka ta sa hannu, kai kuma ka sa mana hannu a madadin Hanifa. Saboda duk abin da ya same ta, wallahi sai na yi shari'a da matarka. Matarka za mu yi shari'a da ita. Gafara ka bani guri.
A yi haƙuri Umma, a yi haƙuri Umma.
A sassauci, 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 sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Ke nake so in yi wa gata, domin a yau kin zama matata. Gani gani na kewa 'yan mata, samun irin ki gare ni wallahi wuya wuya ya ya ya, samun irin ki gare ni wallahi wuya wuya ya ya ya. Cikin gida ke ce Nake yawan zance har ma wajen ke ce, wallahi ba za fi ki ba gona, komai kin ƙwace ya zama naki, har ni ma naki ne, kin ji uwar gidana, uwar gida, uwar gida, uwar gida, uwar gida. Nake yawan zance har ma wajen ke ce, wallahi ba za fi ki ba gona, komai kin ƙwace ya zama naki, har ni ma naki ne, kin ji uwar gidana, uwar gida, uwar gida, uwar gida, uwar gida.
Maryam, wannan kukan ya isa haka. Tunda Allah ya sa abin da ake tunani ba shi ba ne, ai sai a gode wa Allah ko?
Tabbas abu bai yi daɗi ba. Kin ga sai ki kiyaye dan gaba. Domin a irin wannan gabar ba a saurin ɓoye hujja domin tsoro.
Wallahi ban wanke kwanon nan da wata manufa ba. Kuma da na san za a yi amfani da shi a matsayin hujja da ma ba zan wanke ba. Wallahi ban sa mata komai ba.
Kin ga wannan rantsuwa ba ta da wani amfani. Tunda Allah har ya dubi zuciyarki ya wanke ki, kika fita daga cikin wannan zargi. Ai shikenan. Babu wani abu da zai kawo ɓacin rai. Ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Kai kuma malam, ya zaka ce ka ta taimaka abokiyar zamanta? Saboda kawai wannan ƙaddarar ta riga ta faru? Ina so in faɗa ma ko in tunatar da kai, duk ƙaddarar da Allah ya sauko da ita babu wani mahaluki da ya isa ya kwata da ita. Don haka me ya kamata mu karɓe ta. Duk lokacin da Allah ya ƙaddaro mu abu, karɓe shi da hannu biyu, sai ka ga amfaninsa. Ko ba ta ci wannan abincin ba, za ta iya zuwa wani wuri ta je ta ci, kuma wannan ciwon ya same ta. Ko ba haka ba ne?
Nan gaskiya ne.
Alhaji, ban ƙi ta taka ba, amma ni abin da nake so, Maryam kar ta ƙara taka inda Hanifa take, tunda har Allah ya sa a raba musu gida, kowa ya zauna inda Allah ya ajiye shi.
Hajiya, ya zaki ce haka? Idan kika faɗa haka ai kamar kin raba zumunci ne. Domin ita Maryam ɗin ba ta da wata abokin taimaka mata irin ita Hanifa. Haka ita ma. Yanzu idan wani abu ya faru a tsakaninsu, kafin a ce mun kawo wani agaji na gaggawa, su ba za su taimaka wa kansu.
Wannan gaskiya ne. Ni ma zan je zan samu Hanifa. Dole abin da Allah ya haɗa ba wanda ya isa ya tsinka. Tunda Allah ya haɗa su zama wuri guda, ba abin da ya dace da su illa su kasance masu haƙuri. Wallahi duk mutumin da zai ce zai tsinka abin da Allah ya haɗa, wallahi ya shiga uku. Don haka haƙuri shine kawai mafita. Aliyu, kai kuma ina so in sanar da kai ko kuma in faɗa ma cewa kada wannan abin ya sa ka ce za ka ɗauki wani mummunan mataki. Ka bari yanda Allah ya ƙaddaro mu karɓe shi haka. Allah ya shige mana gaba kuma ya kasance cewa kai ma ka ci gaba da haƙuri.
Insha Allah, Abba.
A malam, sai a ƙara haƙuri. Na san ba a kyauta muku ba akan abin da ya faru. Ka san sha'ani na mata sai an yi haƙuri.
Gaskiya ne Alhaji, ai ba komai. Ai sha'anin mata sai haƙuri. Ba komai, ai abu ya wuce. Ba komai insha Allah. Ai ina ganin sai ki tashi mu wuce ko?
Za ka iya yin gaba sai na taho.
Alhassan, ai ina ganin ma sai mu tafi tunda al'amuran sun zama sun zo a yanda ake so ko?
Alisani. Eh, ya kamata.
Sai mu wuce kawai tunda ba zama muka zo ba ko?
Eh, ya kamata ka. A Maryam, ki ƙara haƙuri, kin ji ko? Kada ki sa wannan abin a cikin ranki har ya zo ya dame ki, kin ji ko? Ki yi haƙuri.
Mahaƙurci mawadaci.
Shikenan. To shikenan, bismillah.
Bismillah.
Kabiru, ashe wannan al'amari haka ya faru? Allah ya kiyaye gaba. Amma gaskiya Mansura, bai kamata a ce wannan abin da ya faru tsakaninki da Nafisa har kin ɗau ƙafa an sa 'yan sanda a ciki ba.
Haba Alhaji, saboda baka kishi na, da a gabanka ne zaka ga yadda ta ɗau ƙaton dutse ta maka min a cikin kaina, a cikin gashi na. Allah ya taimake ni kan bai fashe ba, bai yi jini ba. Ai da ba za ka faɗi haka ba.
To amma ko ba komai ai sai a duba alaƙa. Ki duba zumuncin da ke tsakaninku, musamman kuma a yanzu ma da Allah ya kaddara aure ya shiga ciki. A Kabiru, ban ji daɗin wannan abu ba, amma don Allah ina so ka yi haƙuri.
Alhaji, babu komai tun da an riga an kashe maganar. Fatan mu dai Allah ya bata lafiya.
Amin, amma dai abu ba daɗi gaskiya.
Kabir, ina ganin dai abin da zan faɗa maka, wannan auren kawai a haƙura da shi. Tunda abin ya fara zuwa da haka.
Ba Anti Mansura. Wani dalili zaki ce in sake ta? Kada fa ki manta ba fa neman auren nan ake ba bare a ce in janki.
To amma dai ka san wannan abin da ya faru ya fara zuwa da fitintunu kala-kala, da su baba sun ji su kansu abin da za su faɗi kenan.
Anti Mansura, babu wani dalili da zai sa a ce in kashe aure na saboda Nafisa. Wallahi ko da abin da aka yi ya fi haka, ni ba zan saki Najiba saboda Nafisa ba. Saboda haka ni dama kawai abin da nake so, cikin satin nan zan je in samu su baba a samu a yi magana duk yadda za a yi kawai Najiba ta tare a ɗakinta.
Shikenan, idan kai haka ku ka huta, saboda idan aka yi irin wannan auren aka ƙi tarewa da wuri ba ƙaramar fitina ba ce, amma idan ka kawo ta gida ko ba komai za su yi haƙuri, sun san aure ya ɗauru, za su yi haƙuri da junansu.
To ai Alhaji ma da kuke wannan maganar tarewar, auren ne fa kawai aka ɗaura. Bayan auren babu wani abin da aka aje wanda za a kai ta da shi cikin ɗaki, babu shi.
Anti Mansura, duk fa kayan gidan nan fa ni kayana ne ba kayan Nafisa ba. Saboda haka in maganar kaya kike yi, ni bani da buƙatar komai a gurinku na kayan gida. Dama kayana ne kayan gidan, ɗaki ɗaya ne wadda dama ita Najibar za ta shiga, babu komai a ciki. Kuma in Allah ya yarda zan siyi kayan gado da duk wasu abubuwan da za ta amfana da shi na cikin ɗaki, ni zan saka, bani da buƙatar komai a wajen ku.
A'a Kabir, kaga. Ya kamata dai a ce ita ma ka siya mata nata saboda gorin kishiya.
Na ce miki kayan gidana ni na siya da kuɗi na, Nafisa ba ta da wani kaya a gidana.
Kaga Allah, a man Kabiru, ku bar wannan ja'in jar maganar. Babu damuwa, ni da kaina zan je in samu baban, za mu yi magana da shi, za mu tattauna.
Shikenan.
A ke Mansura, shiga ki kira masa Najibar.
To shikenan. Kabir, bari a turo ma amaryarka.
To Allah ya ƙara haƙuri.
Kabiru, ka yi haƙuri.
Na gode fa.
Sabgan mata ce sai a hankali.
Gaskiya ne, Allah ya saka da alkhairi.
Cije.
Allah ya saka da alkhairi.
Wannan shine yake tabbatar da cewar kai namiji ne.
Gaskiya ne.
Kar ka biye musu.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Haba. Magana wani a janye magana aure. Ko sama Nafisa za ta tashi, billahi al'azimu sai na kawo Najiba gida.
Uwar gida, uwar gida.
A yau muna da bako na musamman, shahararre ne, ambassador ne na Cashpay Data. Dan Allah, ku tafa masa. Ambassador, bismillah.
Ba na zo na muku tallan magani ba ne a yau, na zo ne a matsayin ambassador na kamfanin datan Cash Pay. Ni ne CEO na Kashful Ali. A matsayina na ambassador Cash Pay, ina tabbatar muku da cewa wannan manhaja ta kawo sauyi mai girma a harkar data da biyan kuɗaɗe a Najeriya. Abu na farko da ya fi ɗaukar hankalina shine yadda CashPay ke ba da MTN SME na kwana 30 a kan ₦500 kacal. Abin mamakin ma shine idan ka gayyaci mutane da yawa za su baka kyautar ₦50,000. A matsayina na shugaban cibiyar Kashful Ali, ni da ma'aikatana muna amfani da CashPay a koda yaushe wajen gudanar da ayyukanmu, saboda network ɗinsu mai ƙarfi ne da kuma kwanciyar hankali. Ba kamar yadda aka saba ba, CashPay ba ta cajin ₦1 Ko kobo a yayin saka kuɗi. Saboda haka nake kiran duk wani mai sai da data ko airtime ko harkar tura kuɗaɗe a Najeriya ya koma Cash Pay, domin nan ne ake samun inganci, riba, sauƙi cikin gaskiya.
Ina so na yi sana'ar data a Cashpay, yaya zan yi?
Ki shiga manhajar Play Store ko Apple Store ki sauke Cash Pay. Idan kika gama rijista, sai ki bada namban wayarki a yi miki bana. Daga nan ki saka farashin da kike so, sai ki tallata shi ko ki posting. Duk mai buƙata idan ya tura miki kuɗi, sai ki tura masa data.
Ni ina da mutane da yawa, to ina so in gayyato su su zo Cashpay. Ta ya zan iya?
Yadda za ki gayyaci mutane da dama a cikin Cashpay kuma ki ci moriyarsa. Bayan kin yi rijista na Cashpay, sai ki ɗauki namban wayarki, ita ce referral code naki, ki tura wa mutane. Daga nan sai su buɗe Cashpay da shi. Za ki samu gagarumar garaɓasa a dalilin wannan.
To yanzu ina ita Maryam ɗin?
Hajiya Abba ya ce su wuce gida, ni kuma ga asibiti.
Ai ni wallahi a irin wannan ɗanyen aikin da yarinyar nan ta aikata, wallahi na yi tunanin Aliyu gidansu zai ce ta wuce.
Kuma wallahi Umma, da ni ce ko Aliyu ba zai taɓa yi min da wasa ba.
Ke kuwa ya nuna mana yana son matarsa mana.
To ai ita ma Halifar da ya daɗin abin, ita ma tana da masu santa ko?
Umma, shi ma fa Aliyu fa ya ji haushin wannan abin da ya faru wallahi. Kawai dan dai Abba ya shiga maganar ne. Shi ya sa kawai, amma na san da ya ɗau mataki ƙwaƙƙwara akan wannan abin wallahi.
To ai na rasa wannan irin abu na Alhaji. Wai ka ƙina kaɗan ka rinka kare ɗan wani? Duniyan nan fa yanzu ba haka take ba, kowa nashi yake so.
Wallahi kuwa Umma, aikin shi ma wallahi kar ta koma Anta Hanifa, ta yi zamanta a gida.
Au. Da sai aka ce miki kare ne ya cije ni da zan ɗauki ‘yar mayan miki bata haihu ba?
Umma, da dai an yi haƙuri an bari ta koma. Zuwa lokacin da Allah zai sa cikin ta yi girma, in ya so sai ta da gida ta haihu.
To ai kwa in dai haka ne, wallahi Hafsa sai dai su tafi da ita da Lela su je ta taya ta zaman gidan. Idan cikinta ya isa haihuwa, watan ya tsaya, sai su dawo gida.
Taɓɗijan Umma, gandan gandan da ni kawai sai in tafi gidan ƙanwata in zauna, wallahi ni ba zan je ba Umma.
Ni ina ganin gaba ɗaya haka bai kyautu ba wallahi tallahi. Shi ma kansa Haidar ɗin idan ta je ta zauna wannan gandamemiyar matar, ina ganin kaman ai hakkinsa za a shiga. Eh, takura masa za a yi.
To ai ko wallahi ba zan ɗauki Hanifa in mai da ita wannan gidan ta zauna ita kaɗai ba. Yawwa.
Umma, dan Allah ki haƙuri ki bani in koma, wallahi idan ban koma ba ƙwace mana miji za ta yi.
To sai me in ta ƙwace miki miji? In ta ƙwace shi ma dai ba za ta kwaɗa shi ta cinye ba. Bari ki jin gaya miki, kuma wallahi daga nan gida na yi da ke. Yanzu nan likita zai kawo mana sallama.
Allah an ta ni fike da gida ba mu so a riƙa mana ki.
Kai! Mutane shiru ka ko ana magana kana saka baki. Fita!
Sai za a yi kenan.
Ina ruwanka ko ma me za a yi, munafiki? Wannan wata irin rayuwa ce, gaba ɗaya mazan gidanmu sun zama kamar mata?
Haba Hafsa, duk namijin da aka haifa a cikin mata dama ai haka yake tasowa, ku ne manyan fa, dole haka za su taso.
To shi kenan Umma. Allah ya kyauta.
Kin ji? Ki yi haƙuri, babu wani bawa na ƙwarai da zai yi rayuwa ba tare da an jarabce shi ba.
Wallahi Anti Jamila, na yi da na sani. Da na san zan ɗauki abin nan in kai mata taimun wannan abun ko wallahi da ko ita ce da kanta ta zo ta ce tana buƙata ba zan kai mata ba.
Ko da yake kar ki damu. Ke dai ki kasance mai tsarkakakkiyar zuciya, Allah yana bayan mai gaskiya, kin ji?
To ai ni ban ma san abin da yake faruwa ba sai da muka yi waya da Umma, sai take ce min ai kun dawo gida. Na ce to bari na zo nan kafin na wuto asibitin.
Ina ita na Hanifan? An ce jikinta da sauƙi, ai ba a asibitin za ta kwana ba.
Gaskiya dai sun yi gaggawan shigar da 'yan sanda cikin maganar da likita bai tabbatar da abin da ake zargi ba.
Sanin kanki ne duk wanda yake so ya maka sharri. In ka taka ruwa ma haka zai ce ka taka ƙura. Ai sun so su lankaya mata sharri, amma Allah yana bayan mai gaskiya, ya kuɓutar da ita.
Gaskiya ne Anti Jamila, tun ba yanzu ba suke so su ga sai sun wulaƙanta ta, amma Allah ya fi su.
Ai dama Allah ya fi su, babu kuma abin da yake ɗaure min kai illa shi Aliyun da yake biye musu.
Ni kin san me yafi damuna ma Anti Jamila? Wai haka Haidar ya tafi ya bar ni a gurin nan. Kawai saboda an ce wai na wanke hujja.
Kar wannan ya dame ki, a yanzu Aliyu ba a cikin hayyacinsa yake ba. Su suka san abin da suka tsara masa kafin ya zo wajenki.
Babu abin da yake ɗaure min kai illa yadda Baba sa Hanifan take da son 'ya'ya.
Ai ko mahaifinsa haƙuri yake da ita, akan 'ya'yanta za ta iya ɓatawa da kowa.
To ai sai ta ci gaba da yi, in ɓata 'ya'ya abin yi ne za mu gani.
Ai ba za ta fahimci haka ba, sai yaran sun dawo daga rakiyarta za ta fahimci haka.
Ni yanzu ma shiri nake, zan tafi.
Anti Jamila, ki bari mana sai an jima da daddare ki tafi, ai yayi wuri yanzu.
Allah saurara min mara hankali, ni zaki sa kunzugu da garin yaji? Gaiwa ce ni da ban san inda yake min ciwo ba, an gaya miki lalatacciya ce irin su mara zuciya, ko kwaɗayi na ce na zo yi gidanki. Kar ki ƙara min irin wannan izgilancin, ina gaya miki, in zauna miki me a gidan da zan zauna.
Ki kwantar da hankalinki Anti Jamila, ba abin da zai faru, zan samu Aliyu.
To na gode.
Ni fa gaskiya ba zan yi aure kamar auren bazawara ba.
Ni kuma gaskiya ba zan jira sai sanda kike so tukun zaki tare ba.
Me zai hana? Ai ba abin wahala ba ne ba, a cikin kwana 2 nan in dai zaka sake kuɗi, me zai hana ni tarewa?
Najiba, ni ne kuke son in bayar?
Yanzu kai magana. Da kuɗin lefe, dinner, hall, everything dai kamar miliyan.
Zan tafi.
Ya za ka tashi kuma ina maka magana?
Ai Najiba, na ga abin naki azimin ne. Daga cewa kawai nawa zai ishe ki? Maganan kuɗin tarewarki sai ki fara yi min lissafin miliyan, har ma nazari kike yi miliyan nawa zaki ambato? Kinga, abin da nake so da ke, ni zan tura miki kuɗi. Tunda baba ya ce zaki tare kwanan nan, sai ki je ki duba abubuwan da zaki siya ki siya.
Ban gane ba, waya kake min gadara ne tun kafin in shiga cikin gidanka?
Yanzu ke Najiba, ko da na aure ki ba za ki bar ra'ayina ba kenan?
Gaskiya ni inda na san haka halinka yake, gaskiya da ba a zo matakin nan ba.
Najiba, me yake faɗa min ne haka? Ni fa mijinki ne yanzu ba.
Ai aure kawai aka ɗaura. Wallahi matuƙar ba ta ba da wannan kuɗin ba, to wallahi tallahi ba zan tare ba.
Najiba, kin san me?
Ina jin ka.
Bari in fito miki a mutum sak. Abin da nake son ki sani, ni fa ba wani fati da za a yi a bikina.
Kabir, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, muddin ka ce ba za a yi fati ba, to ina so kafin ka fita cikin gidan nan ka ajiye min takardata. Na faɗa.
Maganar takarda ai babu. Tarewa kuma sai kin tare.
Hanifa, kin san Allah, a wannan karan ina son ki nutsu. Wallahi idan kika biya wa ta Umma, na tabbata Abba gaba ɗaya ya fita daga cikin lamarin ki, ba zai ƙara shiga lamarin ki ba.
Anti Hafsa, kin ji fa abin da Umma ta ce. Kuma kin san ba zan iya jayayya da ita ba, kin san halinta.
Hanifa, duk fa abin da Umma take yi dan ke take yi. Wai sani ma idan kika koma gidan ta kuma miki wani sharrin.
Gaskiya ni dai ku yi haƙuri ku bar ni in koma gidan mijina. Saboda ni da na san hakan zai faru tun farko, wallahi ba zan yi ƙaryan zuwa asibitin nan ba. Haka fa kwanakin nan sati 2 kawai na je ne a gida, kwata-kwata ta ɗauke min hankalin miji. Yanzu idan na je na zauna kuma sai a yi yaya?
Yawwa 'yar gari, yanzu kin ga kin gane me nake nufi. Idan kika kuskura kika tafi gida kika zauna a wannan karan, irin kulawan da namiji yake ba matarsa mai ciki, wallahi ba za ki taɓa samun kulawan nan ba. Ina fa gaya miki ta.
Anti Hafsa kenan. Ai sai ya fi kula da ita idan tana gaban su Umma, yana ganin idon su Umma. Anti Hafsa, wallahi sai ya fi kula da ita.
Laila, tashi ki haɗa mana kaya, an sallame mu. Gida za mu wuce.
Umma.
Umma, dan Allah.
Kin ga wallahi Hanifa, ki rufe min bakin ki, kar ki sake ki min wata magana, ranki zai ɓaci.
A'a Umma, dan Allah dan Annabi Umma. Dan Allah Umma, kar a yi harkar karanta eh. Aliyu fa kin sani fa yana mugun jin nauyin ki wallahi. Ba zai iya hana wannan abin da kike son ki ba Umma. Aba Umma.
To bari in gaya miki, ko Alhaji bai isa ya dakatar da ni akan niyyar da na yi ba. Saboda ai shi ma ya ga halin da Hanifa ta shiga.
To Umma, mu bari Aliyu, na tabbata yana kan hanya zai ƙaraso.
Wallahi ke dai akwai shashashan mace, wallahi mara zuciya. Ke a tunaninki Aliyu bai dawo daga gurin 'yan sandan ba ne har yanzu? To ya dawo, amma kin ga kafar shi a nan?
Wannan kaɗai ya isa ya tabbatar miki da cewa yana can gurin matar shi.
Wallahi kuwa Umma, waye sani ma ko tana shi zuwa asibitin da wuri.
A'a, Lela da Allah. Ban da shaida zir. Babu wanda ya san inda Aliyu yake yanzu.
To kin ga tsaya Hafsa, ko ma a ina yake wannan matsalar shi ce, ni bai shafe ni ba. Ku tashi mu wuce mu tafi gida. Ke kuma idan kin zaɓi miji akan uwarki sai ki ta zama. In kun gama ku same ni a waje ina jiran ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanifa, ki yi haƙuri. A haɗa kayan mu je. Eh, na san Abba ba zai bar abin nan ba. Kin gane? A haɗa kayan. Lela, a haɗa abin.
An ta Hafsatu, ki ma Abba magana da.
Amarki a kwana gadon kaya. Mai gida da ke ya tutiya. Dan kin fa amarya iya taliya.
To yanzu Alhaji, ya jikin ita Hanifan?
To da sauƙi tunda an shawo kan matsalar.
Kaga yanzu Alhaji, gaba ɗaya sun dagula abubuwa har ta kai sun kasa gane su fahimci gaskiya.
To ai laifin na Hajiya ne. Tunda ita ta yi saurin yanke hukunci ba tare da ta sanar da Alhaji Sani ba.
Ai Alhaji, sun riga sun saƙa mugun abu a cikin zuciyarsa, shi yasa zargin Maryam ya ɗasa a cikin zuciyarsu.
To ya za a yi? Kin san lamari in aka ce an haɗa da mata sai haƙuri. Wato ni kaina na so a hukunta ita Maryam ɗin. Alhaji Sani ya nusantar da ni akan irin dattakun iyayen ita gidan su Maryam ɗin a lokacin da Hanifa ta so ta kashe ta. Sun nuna dattaku ƙwarai da gaske.
Wannan gaskiya ne. Tunda iyayen Maryam sun nuna dattako lokacin da wannan abu ya faru. Shi yasa na ce iyayen Hanifa kwata-kwata ba su yi tunani ba.
To ai kin san abin sai haƙuri tunda an haɗa da mata. Shi kansa Alhaji Sani haƙuri yake da Hajiya.
Don Allah Umma, mu shirya mu je mu duba Anti Maryam.
Me za ku je ku yi?
Abba, za mu je ne kawai mu taya ta zama.
To ba za ku je ba.
Me yasa ba su je ba?
Alhaji, zuwan fa zuwan gulma ne. Ni kuma ba na so, tunda ni na tabbatar da 'yan Hanifa suna cikin gidan nan. Idan suka je fa akwai matsala.
To shikenan, ko ku yi haƙuri. Wani lokaci sai ku je, kun ji ko?
Uwar gida, uwar gida, uwar gida, kin ji ki tausaya min.
Laure?
Na'am Hajiya.
Laure, yaya za a ki kai wa baban Ummi abinci babu sinadarin gamsarwa?
Wallahi Hajiya na manta ne.
Wallahi kin gan shi a falo yadda kika san an masa mutuwa.
Insha Allah Hajiya, ba ni minti kaɗan.
Unity Black Tea mai sa tsakarwa. Unity Black Tea duniya ne.
Idan kana so ka faranta ma iyalinka, to ka nemi ganyen shayi na Unity Black Tea domin samun armashi da walwala. Ganyen shayin Unity Black Tea duniya ne.
Eh, bi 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 bi.
Ya saka miya. Bari in je in yi wanka. Kina zafi. Wa.
To.
Ka kake cin abinci na bayan ka san yau dai ba ranar girki na ba ne. Ni dai bana so ka haɗa da anti wallahi.
Ai ko ya haɗa.
Yaya? Wani abinci fa na kana ci a nan. Shi kuma wancan wa zai ci maka?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Zo ka wuce dan Allah, ni bana son irin wannan da kake, kar ka ƙara min irin wannan. Wannan fa?
Ai zan cinye duka.
Zauna ka ci wala ko babu daɗi wannan abincin zaka ci. Ranar girkin ta ne zaka ɗauko min wani abinci kana ka kama, zauna ka ci.
Kan mu asiri. Silent.
Yan rainin wayo.
Ba komai. Ba tare kuke ba, ka san kishiya da reni.
Kuna so ku san menene sirrin? Bari na baku wannan sirrin. Adakawa kori shine sirrina.
Domin samun Adakawa Curry a wajen su dealers ɗin, sai ku tuntuɓe su kamar haka: Alhaji Yusuf Abdullahi, Alhaji Aminu Magama, Mazaf Mini Depot, Hamir Investment, Bello Nuhu Baba, Muhammad Gogori, Ibrahim Manchos, Ibrahim Fafa, Alhaji Ado na Ibrahim Ɗan Yaro. Samun ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a nan ba kamar haka: 08088880548. Sai kun zo.
Uwar gida, uwar gida, uwar gida, kin ji ki tausaya min.
Gaskiya Mansura ta ban mamaki. Ai na yi tunanin cewa ko wuka kika ɗauka kika saka mata a wuya, wallahi ba za ta kai ki gurin 'yan sanda ba.
Ni wallahi Samira, na so a ce da muka je police station ɗin nan ba mu samu saka bir ba. Na so a ce an ɗauke mu an rufe mu a cikin police station ɗin nan saboda in samu damar yadda duniya za ta tsine wa Kabir.
Ke kuma burinki kawai a zagi mijinki ko? Idan duniya ta tashi zagin shi, za ta zage shi ne akan mijin Nafisa.
Anti kenan. Biki san irin cin mutuncin da Kabir ya yi min ba. A gaban mutane fa nuna ko in kula yayi a kaina. A gaban mutane ko ya tambaya menene ma ya faru, kin san bai yi ba?
Ai ni wallahi Kabir ya bani mamaki. Ko da ke fa ba abin mamaki ba ne ba idan muka yi la'akari da hannun mutanen da yake.
Ban gane me kike nufi ba, Samira.
Ai in gaya miki anti, babu abin da ke ɗawainiya da Mansura a gidan aurenta sai asiri.
Anti kenan. Biki san wace ce Mansura ba. Mansura ita ce ta fara ɗora ni akan hanyar bibiyar malaman da na fara. Har na zo zuba wa Kabir magani a cikin abinci ya kama ni.
Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ah, na sallame su tun ɗazu sun tafi gida.
Amma dai likita, babu wata matsala ko?
A gaskiya babu wata matsala. Na so dai a ce sun kai dare, amma sai ga Hajiya ta zo ta ce kawai na sallame su.
Umma ta zo ta ce a sallame su? To a wani dalili Umma za ta ce a sallame su?
Eh to gaskiya na ga ta shigo cikin fushi. To amma ni tunda na riga na tabbatar babu wata matsala, kawai sai sa na sallame su. To in ma akwai wata matsala kawai kwa kira ni a waya.
Amma likita, fi sabilillah bai dace a ce an sallame su ba. Yaron ciki ne da Hanifa, in wani abu ya je dawo ba?
Insha Allah babu wani amma da zai dawo.
Haba likita, haba likita. Ai bai kamata a ce an yi, ai dare ake ji. Yanzu idan muna kwance wani abin ya faru kafin mu zo asibiti, ai komai zai iya faruwa likita.
Calm down, Aliyu. Ka gane ni ne fa na duba ta. Na tabbatar da cewa cikin ba komai a cikin cikinta. Kawai alaji ne yake damunta, shi sa fa na sallame su. Idan akwai wata matsala ma insha Allah sai ka kira ni kawai, ba matsala.
Hello Laila. Na zo asibiti na ji an ce kun wuce. Amma ok, to shikenan, ga nan zuwa. Likita, ba komai, koma menene zaka ji Zan sanar da
Allah ya kara sauƙi. Amma da Allah a kula da abincin da ta ci, please.
Insha Allah kuke ta.
Amma gaskiya Nafisa kin ji kunya. Na daɗe ina faɗa miki ki kiyaye Mansura, ashe kin ƙiji ko?
Anti, wallahi tallahi duk inda kike tunanin Mansura ta wuce nan guraren. Mansura shi umar mace ce, duk yadda ka so ka kauce mata wallahi sai ta janyo ka rayuwarta.
Na rantse da Allah ba zan taɓa yafewa Mansura ba, abin da ta yi min ba zan taɓa yafe mata ba, kuma wallahi na ɗauka alwashin sai na kashe ko nawa ne saboda in ɗauka fansar abin da ta yi min.
Idan kika yi hakan, ai kin ƙona kanki Nafisa. Abu ɗaya zaki yi, ki baƙanta ma Mansura, ki koma gidan mijinki ki ja shi a jiki.
Anti, wallahi ba zan koma gidan Kabir ba. Matsawar kuma ina raye ina da numfashi, wallahi sai na ɗauka mummunan mataki akan Kabir da kuma su Mansura.
Duk da haka Samira, Wannan aure ya zama ma Nafisa izina, ba za ta ƙara jan wata ƙawa a jiki ba.
Wallahi anti, ina matuƙar tausaya ma Nafisa. Ko ba komai, Mansura ta riga ta gama da rayuwarta tunda ta riga ta gama sanin sirrinta.
Amina, yau jina nake wani iri wallahi, duk ga nan wai ni ne na zo zan haɗu da baba.
Ok, tsoro kake ji kenan ko me?
A'a, ba wai tsoro nake ji ba. Kin san me ake cewa abinka da takun farko?
Ka ce akwai takun tsakiya da na ƙarshe kenan.
Amina kenan. Ni fa ba haka nake nufi ba. Ni da ta farkon ma bata shiga ba, me ya kai ni ƙoƙarin neman ta biyu? A'a, kake kai ni inda Allah bai kai ni ba.
Halinku ne na sani maza. Kuna bacci da ido ɗaya ɗaya yana kalle muku 'yan mata.
Amina kenan. Ki yi haƙuri dan Allah, in dai da irin wa'annan mazan a duniya to ni ki cire ni a ciki. Dan yadda kika ganni ma wallahi mata tsoro suke bani.
Ka ce ni ma tsoro nake baka kenan, Jamilu.
Amina kenan, a'a, dan dakata dan Allah. Ai ke kin wuce duk wata mace da zan yi magana akan ta, kan ma ki ƙara sakan kanki a jerin irin wa'annan mata. In ana magana irin wannan, da Allah ki haƙuri Amina, ki daina sa kanki a ciki.
To shikenan, na gode ma Allah da ya bani saurayin da mata ma ba sa gaban shi.
Point of correction Amina, ba dai saurayi ba, mijinki ne ko?
Yau ne fa ranar da za a tantance ka, saurin na me da zan kira ka da mijina ba ma wanda zan aura ba.
Amina kenan. Kenan a tunaninki ba zan samu damar tsallake interview din baba ne?
Ni ban ce ba, kuma na san baba ba zai ki karɓan zaɓi na ba.
Kenan idan na fahimce ki, kin amince kenan shi yasa baba ya ce na zo? Na yi matuƙar godiya sosai Amina da irin wannan karamci da kika yi min. Da kika bani soyayya ki har kika yarda da ni kika kawo ni gidanku a matsayin in ga mahaifinki. Ban san da wanda baki zan iya gode miki ba gaskiya.
Jamilu, ni da kai babu godiya. Bari in duba in ya gama sai maka iso.
To ranki ya daɗe, a fito lafiya.
Ta.
Gaskiya Aliyu, Hanifa ba za ta koma gidanka ba sai ta haihu tukunna.
Umma, dan Allah ki haƙuri. Na yi alƙawari zan ba wa Hanifa kariya. Ba zan ƙara barin wani abu ya same ta ba insha Allah.
Amma ai ka san cewa matarka ba ta son cikin da yake jikin Hanifa. Me yasa ka kasa kare ta a lokacin? Ko ka ɗauka ba ni da labarin abin da yake faruwa ne? Kai ne da kanka ka gaya wa matarka cewa Hanifa tana da ciki bayan dukkan shaidin da ta yi maka na cewa kar ka faɗa ɗin.
A Umma, ni fa wallahi tallahi maganar ciki ba na faɗa mata da wata manufa ba ne. Kuma a tunanina Maryam tana da hankalin da ba za ta salwantar da jinina ba. Wannan shine abin da na yi tunani, Umma.
Ƙarya ne Aliyu. Matarka ba ta son Hanifa kuma ba ta son cikin da yake jikinta.
Umma, dan Allah Umma, ki yi haƙuri. Wallahi hankalina ba zai kwanta ba ba tare da na koma da Hanifa gida ba. Dan Allah ki yi haƙuri, Umma.
Idan har kana so Hanifa ta koma gidanka Aliyu, sai ka je ka ɗauki mataki. Ka yi wa matarka kashedi, ka ja mata kunne akan Hanifa. Idan mun ji abin da ka yi ya yi mana, Hanifa ta koma. In bai yi ba kuma ka yi haƙuri sai ta haihu sai ta koma gaba ɗaya. Yawwa, Allah ba mu.
Amma gaskiya mahaifiyar Hanifa tana shiga hakkinka Haidar. San matan nan ba ta da dattako.
Ai gaskiya fi sabilillahi abin da take mun tana ƙure ni. Har haƙuri na wani lokacin yana neman ya gaza. Wallahi tallahi.
To amma kai Haidar, ka bar Hanifar mana. Ai ita ma tana da buƙatar ka.
Bar Hanifa? Ai ba zai yiwu ba Kabiru. Ai ji nake idan bana tare da Hanifa kamar wani abu zai faru da ɗan cikin ta wallahi.
Kaga ba fa gidan riko zaka kai ta ba. Gidansu zaka kai ta gaban mahaifiyarta da ƴan uwanta. Eh, ko kai ɗin nan ba za ka nuna wa'annan mutanen ba ta kulawa da idace su ba ta ba.
Na rantsi da Allah ni Maryam ɗin nan in short mugun haushin ta nake ji. Dan wallahi gidan ma bana so in nufa yanzu.
To in faɗa maka gaskiya, ko ni ba dan ka ce min ga ka zo ƙofar gidan nan ba, wallahi ba zan fito ba saboda ni ma ina cikin ɓacin rai.
Wani abu ne kuma ya faru akan Nafisa?
Ana magana arziki kana kawo na tsiya. Magana nake akan wannan amaryar ta Najiba.
Amarya kuma? To me faru da amarya?
Wai yarinyar nan na je mata akan maganar tarewa. Wai ta kalli fuska na tace min wai sai na bata miliyan 3, wai ta yi dina kafin ta tare, in ba haka ba wai sai dai in sake ta.
Kai, duk hidima da gudunmuwa da ka bayar na ɗauke masu harƙalloli na kuɗi, amma suke neman su ƙure ka haka?
Ka Ƙyale ta, ai ba laifinta ba ne. Ka san ita yarinyar ta saba da social life. Ka fahimci abin da nake, amma kuma na san yadda za a yi, ta bayan gida zan biyo mata.
Kabir, shine your eyes ba. Kar ka zo kai wannan mistake ɗin ba. Aure fa za ku yi fa, ba zaman bariki ba.
Ai ni ma ba biye mata zan yi ba, Haidar. Ba biye mata zan yi ba. Ka san fa mahaifinta malami ne. Idan kuma aka sako shi a ciki ko ya ji wannan maganar, na san cikin gaggawa za a tattare a yi maganar auren nan.
Ka san abin da nake tunani, anya mutanen na haka kawai suka baka? Dan kana wani behaving wani iri these days. Anya.
Me kake nufi da maganar nan?
Ai gabaki ɗaya Kabir ne ka riga ka canja. Ba yadda na san ka ba. Kawai da cewa za ka yi amarya sai ka bi duka rikici, sai ka ce kanka farau auren. Ni wallahi Kabiru ban taɓa ganin wanda yake wulaƙanta uwar gidansa don zai ƙara aure ba sai kai.
A'a Haidar, kar kai min wannan shaidar. Ai duk wata uwar gida da kaga an wofantar da ita, to ita ta fara wofantar da kanta.
To ka manta lokacin da zan yi aure ka zo kana bakin amarya ka juya Hanifa baya?
Kaga Haidar, da Allah mu bar wannan magana. Ka zo da matsalar ka, mun tattauna a kai ko mun samar maka mafita. To mu bar wannan magana.
To yanzu Kabir, ni ne nake ma magana kake kallo na kake ce mun wai in bar magana kawai saboda na zo ina gaya ma gaskiya? Wallahi duk wanda ya wulaƙanta wani, wallahi ƙarshen ta nadama ce, kuma mara amfani nadamar ma.
Kaga Haidar, ni fa ban wulaƙanta Nafisa ba. Duk hanyar da zan bi na ga na ɗaura Nafisa akan daidai ta fahimci irin rayuwar da muke son mu yi ta gagare. So kake na durƙusa ƙasa in roƙi Nafisa sai ta yi min abin da nake so ko abin da ya dace a matsayinta na matata?
Kabir, abin da nake so ka gani, Nafisa ba matayyarwa ba ce. Ya cancanci ka bata kulawa yadda ya kamata. Ba wai ka ringa nuna halin ko in kula ba don kawai za ka yi amarya. At least you should consider cewa mace ce wadda kuka yi rayuwa tun a baya, kuma rayuwa ta mutunci. Uwar gida fa aka ce.
Haidar, wallahi in ba ita ce ta dawo Nafisa da kafafuwanta ba, ba zan sake zuwa bikonta ba. Idan ta ga dama ta zo, in ta ga dama ta zauna. Matuƙar Najiba za ta zo ta tare a gidan nan, ta ci gaba da bani kulawar da ida ce, ya rage wa Nafisa.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi A samu waraka. Duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Assalamu alaikum.
Menene?
Na ganka ne kai kaɗai ka dawo, kuma na kira wayanka baka ɗauka ba. Shine na zo na tambaye ka, anta a can za ta kwana asibiti?
Kamar ya anta a can za ta kwana? Ai ba haka kika so. Na ce ba haka kika so ba. Kin so a ce banda wannan naman da kika bata ta ci na guba, da tuni yanzu muna tare da ita.
Wallahi tallahi naman nan da na bata da zuciya ɗaya na bata. Wallahi ban sa mata guba a ciki.
Ke Maryam, ba na son abu ya shiga kaina irin wannan. Kawai ki tafi kawai. Ki tafi kawai.
Haba Haidar, na kasa gane maka. Yanzu kai ma kana cikin mutanen da suka ɗauka cewa na sa mata guba a cikin nama kenan.
Maryam. To me kike so in ci? Tunda ba kwanan ki ba ne, dan Allah dan Allah ina buƙatar space. Ki bani space mana.
Na ji, zan tafi. Amma na ga baka ci abinci ba, ya kamata ka ci.
Ba zan ci ba. Na ce ba zan ci ba. Ba za ki tafi ba.
Na ji, zan tafi. Amma na san baka ci abinci ba, ya kamata ka ci abinci.
Wai ya ina magana kina magana kamar mayya ne. Eh? Ya za ki zo min da irin wannan maganar? Na ce da Allah.
Hanifa, wallahi kina bani mamaki. Har yaushe kika san daɗin mijinki da zaki haɗa matsayin shi da na mahaifiyarki?
A'a fa, ni fa duk wannan abu da kika ga yana faruwa tsakanina da Umma ba don saboda Haidar ba ne. Kawai dai ni na tashi hankalin na bar waccan matsiyaciyar gidan mijina.
To yanzu ke in banda abinki, yanzu idan kin koma gidan ma ba cikakkiyar lafiya ne da ke ba wanda zaki iya kula da shi.
Ai ko ciwo nake ina kwance bana motsi, gara in je gida in san dole ai za a raba kwana a bani nawa ko?
Wallahi Hanifa, ban san sanda kika koyi taurin kai ba. Wannan kishin fa ba inda zai kai ki. Kuma kin san shi dai namiji ba ɗan goyo ba ne ba.
Kin ga fa Anta Laila, dan Allah. Dan Allah idan ba za ki taya ni yaƙin kwatar mijina ba to ki ƙyale ni. Kuma wallahi tallahi sai ta bar gidan Haidar, ko tana so ko ba ta so, ba zan taɓa zama da kishiya ba.
Wai me yasa Hanifa ta biyo ku gida maimakon ta tafi gidan mijinta? Ko Aliyu ne ce ta biyo ku?
Ko ɗaya, ni ce na zaɓi in taho da ita gida don in ci gaba da kula da lafiyarta har ta haihu.
Ban fahimta ba. Ai ban ga dalilin da yasa za ta biyo ku gida ba. Kamata a ce ta tafi gidan mijinta, saboda ni dai na ga cikin nan ba tsufa ba, kuma ba haihuwa ta ba.
Ta dawo ne domin in kare lafiyarta.
Tunda matar Aliyu ta fara mata barazana, na tabbatar ba za ta ƙyale ta ba har sai ta ga ƙarshen wannan cikin da yake jikinta.
Hanifa! Hanifa!
Na Abba.
Ki je ki ɗauko maza, ɗauko mayafinki, ni da kaina zan mai da ke gidan mijinki.
Alhaji, Hanifa fa ba za ta koma gidan Aliyu yau ba.
A wani dalili?
Ka san Allah Alhaji, Hanifa ba za ta koma gidan Aliyu ba saboda kare lafiyarta. Idan ku har ka ga Hanifa ta koma gidan Aliyu, to ba ni ce na haife ta ba.
Haka kika ce? To bari na faɗa miki. Kadan har Hanifa ta kwana a gidan ubanta yau, to ina so in tabbatar miki ni ba mijinki ba ne.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne wa ɗaukacin al'ummar duniya ga baki ɗaya lale da marhaba tare da cibiyar Almuwasa da masu ɗauke da cututtuka, musamman HIV. Raɗe-raɗi ya zagaye kunnen kowa wai na rashin samun maganin cutar HIV. To wannan ba gaskiya ba ne ba. Duba da abin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake cewa, ma anzalallahu ta'ala da'an illa anzala lahu dawa'an. Allah tabaraka wa ta'ala bai taɓa saukar da ciwo ba face sai ya saukar masa da magani gaira da'in wahidin, in banda cuta ƙwaya ɗaya. Ita ce alharamu, tsufa. Kada ku yi kwanto akan maganinmu na HIV domin sahihi ne. Kuma cikin wata 2 kwana 60 kenan za a sha a warke da izinin Allah. Muddin ana shan maganin a inda muka ɗora mutum, insha Allah. Mu haƙƙinmu shine nazari akan magani, amma sauƙi daga Allah ne yake tabbatuwa. Imani da Allah da sallama Ubangiji shine a ala bayan karɓar maganin. Da zarar an yi kokonto, babu shakka an cire yaƙini daga Ubangiji. Tabbas cututtuka sun yawa kamar inda masu ba da maganin suka yawa, har mutane suka rasa inda za su je sahihin da za a ba su magani don su warkar da cutar da take damunsu. Insha Allahu idan kuka zo cibiyar Almuwasat za ku ga bambanci. Masu istimna'i, wato biya wa kai buƙata kenan, mun tanadi maganin su dukkanin illolin da yi a jiki. Muna da maganin ulcer, hawan jini da kuma ciwon hanta, sanyi kowane iri da kuma sihiri da sammu, ciwon suga da ciwon koda, asma kuma sikila da kuma ragowar su gaba ɗaya.
Duk da cewa ba shi kaɗai ba ne ba, amma wasu lokutan matsalar rashin haifuwa ya samo asali ne daga illolin da istimina'i yake yi. Ma'ana mace ta biya wa kanta buƙata, muddin ba a yi maganinsa ba, za a ta shan magani daban, cuta kuma daban. ‘Yar uwa, kina yunƙurin tashi ki kasa, gaba ɗaya ki kasa moruwa sakamakon matsanancin ciwon mara, ciwon ciki, musamman lokacin al'ada. Kina da matsalar fitar farin ruwa, kwantaccen ciki, rikicewar al'ada, ko buƙatar gyaran jiki da sauran matsaloli namu na mata, baki da zaɓin da ya wuce cibiyar Almiwasat, domin nima ita ce zaɓina.
Tabbas babu zaɓin da ya wuce maka irin na cibiyar Almuwasa. Za ku same mu a nan Kano Zoo Road a Ja'oji daidai AU Mai Nasara. A Kamaru muna da wakili a birnin Duwala, sannan kuma a ƙasar Niger muna da wakili a garin Tawa. A nan Najeriya kuma muna da wakili a garin Neja. Wassalamu alaikum.
Almuwassal Islamic Herbal Medicine Center cibiya ce mai inganci sannan ga tsafta. Menene damuwa? Me ke faruwa? Menene matsala? Ke ce ko ba ke bace ba? Ke ce, ke ce, ke ce, ke ce uwar gida. Uwar gida ce mai gida, uwar gida ce kan gida, uwar gida ce matar gida, uwar gida ce farin cikin sake kaɗai ce uwar gida. Ban ganin bakin ki a rayuwa ta in baki bani. Bani so na ganki a damuwa, Sirrina, farin ciki na burina. Me ke faruwa ne? Menene damuwa? Abin da